Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 82. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda ya ɗago ya zauna yana watsa mata jajayen idanuwan shi waɗanda suka canza kala tsabar tashin hankali da yake ciki. Muryarsa a kausashe ya ce, babu ta yadda za a yi na ci gaba da zama da matar da ke ha'inta ta. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata. Yanzu anti za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ɗazun ɗin ban dawo da wuri ba ne, shi yasa kuka kalla har sai da lokaci ana yin zafi bakin gwargwado. To yanzu kuma sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Na gama amincewa da Subai'a, ba ta ƙaunata kuma ba za ta taɓa ƙaunata ba. Fuska huɗu gare ta, ba ma biyu ba, kuma da wannan fuskar take min komai. Ta shayar da ni mamaki a yau, zuciyata na cike da baƙin ciki. Baccin kin nusantar da ni abin da ake ciki, da haka ma za mu yi ta rayuwa da ita tana cutar da ni. Ya ƙarasa magana ƙirjinsa na wani irin dokawa kamar zai fito waje. A fili Suhaima ta nuna masa damuwarta tare da jimamin maganarsa sosai. Bakinta ya daina faɗar waɗannan kalaman. Habibi, ka natsu, ka dawo hankalinka. Kai da ita ‘yan uwan juna ne. Ko baka son ci gaba da zama da ita bisa ra'ayin kanka, iyayenka fa za su iya tursasa ka akan ka maida ta, kuma dole ka haƙura ka ci gaba da rayuwa da ita. Ni ba komai na fi tunani ba, kar a manna maka fasa gurbi a cikin jininka. Ya sauke wani zazzafan huciya sai da ma ya daki fuskarta, sannan ya girgiza kai cike da tafasar zuciya. Ai kuwa da ta cuce ni cuta irin wacce ba a taɓa yi mini irin ta ba. Ki tafi kawai ki ƙyale ni, ina buƙatar zurfafa tunani akan wannan lamari. Nan nauyin ajiyar zuciya nan na munafurci ta sauke, ta saki hannunsa ta janyo bargon mahaifiyarsa ta lulluɓe shi da shi saboda rawar sanyi da ta ga jikin nasa yana yi. Gaba ɗaya ya rasa abin da ya kamata ya yi banda kukan zuci, babu abin da yake a lokacin. Ta miƙe haɗe da rankwafowa ta kai bakinta daidai saitin kunnen shi. Mijina, ka rufa min asiri, ka sassauta wa rayuwata da zuciyarka. Ina matuƙar buƙatar ka da buƙatar lafiyarka da farin cikinka. Da wani mummunar abu ya same ka akan ci gaba da rayuwa da Ummita, gara ka gaggauta rabuwa da ita, ka zare ta a cikin rayuwar mu huta. Yayi saurin buɗe idanuwan shi a gigice zuba mata. Yes, haka nake nufi, bana son ganin ka cikin damuwa da tashin hankali. Bana son na rasa ka a dalilin ta. Na fi buƙatar ka a rayuwarka fiye, na fi buƙatar rayuwarka fiye da ta. Ni kuma na fi buƙatar ta a rayuwata a kanki ba. Yayi maganar a cikin zuciyarsa, ƙirjinsa na dokawa da matsananciyar ƙarfi. Ka kwanta ka huta, idan ka tashi zaka ji sauƙin raɗaɗin baƙin cikin nan da aka ƙunsa maka. Tana gama faɗar haka kawai ta juya ta yi ɓangaren su Ummita. Can ɗaki kuwa, bayan fitar Ma'aruf, Minal ta ƙaraso gurin Ummita da sauri tana cewa, subhanallahi Ummita, why? Me yasa zaki dinga asarar hawayenki akan abun da baki aikata ba? Ummita bata amsa mata ba illa kukan da ta ci gaba da yi, kukanta take yi har a cikin ranta take jin kukan. Yunkurawa Ummita ta yi za ta tashi, Minal ta taimaka mata ta ɗago ta tana cewa, sannu, me kike so? Fitsari zan yi, fitsari. Da ƙyar ta sauko suka shiga toilet, ta tsuguna ta soma fitsari, idanuwanta na sake zubowa da ruwan hawaye. Minal ta zuba mata ruwa ta yi tsarki ta wanke fuskarta a lokacin. Suka dawo ɗaki, kan gado ta zaunar da ita ta jingine mata filo har biyu a bayanta. Wani sabon kuka ne ya kubce mata. Na shiga uku ni Subai'a, wace irin masifa ce take ƙoƙarin faɗowa a cikin rayuwata? Wani irin al'amari ne wannan? Nayi asarar ‘'ya'yana har guda biyu, nayi asarar cikina, gashi mijina ya ƙi yadda da ni. Wallahi Minal ban aikata abin da yake zargi na akai ba, ban san wanda ya ƙulla min wannan makirci ba. Na shiga uku. Ya Allah, ka kawo min ɗauki a cikin gaggawa, ka gaggauta bayyana gaskiya, mijina ya fahimce ni, ya san ba ban aikata masa komai ba, dan ba zan iya rayuwa babu mijina ba. Ina jin baƙin ciki, ina jin ɗaci. Na sani Ummita, ko rantsuwa zan yi a kanki baki aikata ba. Kowa ya sani wallahi, ki kwantar da hankalinki dan girman Allah. Baki ga yadda hankalin kowa ya tashi akan lamarin nan ba. Shi kanshi yaya yana cikin ruɗani hatta. Sallamar su Suhaima ce ta katse mata hanzari. Ina Ummitan take? Suka yi mata banza, haka ta ci gaba da shigowa ɗakin tana rabka sallama.
Ina ta sallama kuna jina? Still dai shiru suka mata, suka yi tamkar ma basu ga tsayuwar wata halitta a gurin ba. Ta iske Ummita tana ƙoƙarin haɗe kukanta, tana ɗaura idanuwanta a kanta, gabanta yayi muguwar faɗuwa saboda abun da ta gani a jikinta. Ta yi shiru tana kallon ta, gabanta na ci gaba da faɗuwa, a ranta ta ce, "Pregnant again?" Kallon da Minal ta yi mata yasa ta dawo hayyacin ta, haɗe da saka salati, ta ƙaraso jikin gado sosai tana cewa, "Inna lillahi, wai me ke faruwa ne yau? Wa ya faɗa miki? Wa ya fasa miki baki haka? Ɗazu na ga fitar ku ke da Habibi, ko kafin ma na fito kun fice daga gidan." Dakata dan Allah malama. Wannan ba huruminki ba ne. Idan ma da hali ki koma daga waje, dan Allah bana son zaƙewa da makirci. Ran Suhaima yayi bala'in ɓaci, amma take ta ji zuciyarta ta yi fari ƙal tamkar an mata ma bushara da gidan aljanna, saboda ta san zaman Ummita da Ma'aruf na wani lokaci ne yanzu. Sannan shi ma wannan cikin sunansa zubabbe, dan ba za ta bar wata alaƙa tsakaninsu ba. Ta fi son masu yi rabuwa ta har abada ba tare da suna da wani tsatso a tsakaninsu ba. Duk abin da Minal za ta faɗa mata ba za ta damu ba, burinta a yanzu Ummita ta bar rayuwar mijinta. Cike da nuna damuwa ta ce, "Haba haba Anti Minal, me yayi zafi daga tambaya? Dan Allah ke min bayani abin da ke faruwa, tunda shi Habibi ya ƙi sanar min komai." Ba za a yi ba, sannan ba a buƙatar tambayar ki. Ki tashi ki kama gabanki, ba a ma son ganin fuskar ki. Kar ku zarge ni, bani da masaniyar faruwar komai. Lokacin da ya shigo ɓangare na, na yi ta tambayar sa, bai yi min bayanin komai ba. Hasali ma wucewa yayi a kaina. Kalli fuskar ki, ki ga yadda ya min da fuska. Kalla. Ya ƙi min bayani, sai surutai kawai yake marasa kan gado, yana ta zayyano maganganu. Banza suka mata, babu wanda ya tanka mata daga Ummita har Minal, har ma ta gaji ta miƙe ta ɗauki jakarta ta fice tana dariyar farin ciki a ranar ta ce, "Daga haka shikenan kun rabu ko? Rabuwa ta har abada." Minal ta raka ta da harara, zuciyarta cike da zargi iri-iri. Babu shakka ta daɗe tana zargin Suhaima a cikin faruwar wannan al'amari. Tun bayan ita babu mai shigowa faɗin Ummita sai kuwa su ƴan uwanta. Ƴan uwanta kuwa tana da tabbacin babu wanda zai ajiye mata maganin zubar da ciki a cikinsu. A hankali ta laluɓo tafin hannuwan Ummita cikin nata. "Dan Allah, dan Allah ki rage damuwar nan, ki cire yaya a rayuwarki. Idan da hali ma ina so ki ji haushinsa." Ba zan iya ba Minal, har abada ba zan ji haushinsa ba, saboda na san ba shi da laifin komai. Idan ma yana da laifi ɗaya ne da ya ƙi fahimta ta, sannan ya ƙi tsayawa ya yi bincike a kan lamarin. Sun jima tare suna tattaunawa, a hankali Ummita ta fara rawan sanyi, zazzafan zazzaɓi ya rufe ta, haka nan gabanta ya dinga faɗuwa, san ma ba ta son ganin Suhaima a rayuwarta. Ta zame ta kwanta, hawaye na ci gaba da zubowa kan fuskanta. "Lulluɓe ni, lulluɓe ni. Minal, sanyi nake ji." Ta yi maganar bakinta da jikinta na rawa kamar wacce aka jona wa wutar lantarki. Jikin Minal na kyarma, ta janyo bargo ta lulluɓe ta tana jera mata sannu babu adadi. Hajiya Umma ce ta shigo tana bin Ummita da ido. Yadda take hawaye da rawar sanyi yasa jikinta ya kama rawa, tana jin wani irin tausayinta. Ta matso kusa da ita, ta ɗago kanta ta zauna, ta maida kanta bisa cinyoyinta tare da ɗaura hannuwanta saman sumar kanta da ke hargitse. Ta fara shafawa a hankali. Ta ji wani irin zafi-zafi na ratsa tafin hannuwanta. "Minal, maza tashi ki shiga bayi ki ɗebo min ruwa a cikin ƙaramin roba ki kawo mini da tawul." Ta miƙe da sauri ta nufi toilet, ta kunno famfo, ta tari ruwa a cikin wani madaidaicin roba, ta ɗauko tawul ɗin ta jefa ciki, ta fito ta ijiye a gefen Hajiya Umma. "Yawwa, Minal, ki raba min abbanku ko kuma kira min abbanku ko kuma ki ce masa a sake kiran doctor, har yanzu jikin nata da zafi." Minal ta juya da sauri tana cewa to. Ummita ta yi sauri riƙo yatsun hannunta tana girgiza mata kai alaman kar ta je. Ta juyo ta zuba mata idanuwa. "Me yasa Ummita, kina son wani abu ya same ki ko? Kina son mu rasa ki ko? Ba zan iya jurar rashin ki a tare da ni ba Ummita. Ki yi haƙuri, ki taimake ni, ki sassauta wa zuciyar 'yar uwarki, kin ji? Ki sassauta zuciyarki 'yar uwata, kin ji? Dan Allah ki cire wannan abun a ranki. Kalli ki ga yadda hankalin Umma ya mugun tashi a kanki. Mama, abbanmu da mu kaɗai gare shi, ki tausaya mana dan girman Allah." Ta lumshe idanuwanta. "Kar ki kawo komai a ranki 'yar uwata, da rayuwa da mutuwa duka na Allah ne." "Umma, ki ce ta zauna dan Allah, kar dan Allah, wallahi zan saki raina, zan kwantar da hankalina, zan ba ku farin ciki. Ba na son Abba ya ji ko mama, za su tada hankalinsu. Tashin hankalinku shine ƙarin tawa damuwar, don Allah kar ku bari su ji, kun ji? Koma ki zauna Minal." Minal ta bi umarnin Umma tana zubar da hawayen tausayin 'yar uwar tata.
Umma, Ummita ta kira sunanta cike da jarumta. Na'am, Ummita, me kike so? Babu komai Umma, sai abu ɗaya da nake so ki yi min. Ta yi shiru tana lumshe idanuwanta. Me shi Ummita? Ki faɗa min, muddin ma bai fi ƙarfi na ba zan yi miki shi. Idan ma bani da shi zan sa a nemo miki shi, kin ji? Ba wani abu ba ne Umma, illa ki tsaya min. Umma, duk rintsi kar ki bari yaya ya sake ni, ko mutuwa zan yi dan Allah ku bar ni tare da shi, saboda na san a halin yanzu yana cikin duhu da ruɗani, ba shi da laifin komai. Muna zaune lafiya da shi, yana bani kulawar da ya dace, baya son gani na a cikin damuwa. Duk abun da nake so shi yake min, ko a safiyar yau ɗin nan da abun ya faru lafiya lau muka rabu da shi, babu wata matsala tsakanin mu. Kar ki damu, dan wannan mai sauƙi ne. Ni kaina na fi son ganin ku tare, ganin kamar ana cutar da ke yasa ma na gwammaci a raba rayuwarku. Na gode Umma, sai abu na gaba, akwai wata matsala da nake fama da shi wanda na kasa faɗa masa, na kasa faɗa wa kowa ita. Jikin Umma na rawa ta ce meye shi wannan? Ba na ce miki duk abun da ya faru a tsakaninku ko daga matarsa ki zo ki faɗa min ba? Ta rumtse idanuwanta, hawaye na sake gangaro mata lokacin da ta tuna irin azabar da take sha a hannun Suhaima a cikin mafarkinta. Ki yi haƙuri Umma, a tunanina mafarki ne, a sani na mafarki alkhairi alkhairi ne, akasin haka daga shaiɗan ne. Tun ina ɗaukar hakan a matsayin ba gaskiya ba ne har na zo na fara zargin Suhaima na da saka hannuwa a gurin rasa duk cikin da zan samu, saboda duk lokacin da zan yi mafarki da Suhaima sai na rasa cikina, haka duk sanda zan ganta gabana ya dinga faɗuwa kenan ba adadi. Zan samu ciki yayi wata 2 zuwa 3, da zaran mun haɗu da ita shikenan zan yi ta ganin ta a cikin mafarkina tana tutture ni, tana gigita ni, da ƙarshe ma sai na rasa cikin zan daina ganin ta a mafarki. Haba, ni ma na yi zargin haka, akwai zargin da nake yi kenan, shi yasa ma da ta shigo tana rawar jiki na yi ta jin haushi a raina. Wallahi na daɗe ina zargin haka, dan dai na san zargi a musulunci haramun ne, shi yasa ma ban fito na yi magana ba, amma lallai na daɗe ina tunanin haka. Tun rasa cikinki na farko, idan ma baki manta ba cewa kika yi an turo ki ta baya ko? To wa zai turo ki idan ba ita ba? In ji cewar Minal. Za a yi magana a lokacin maman ta hana, mama ta hana, amma kuwa ta tafka babban kuskure, don wallahi ba zai yiwu ba. Ita bata haifa ba ta dinga raba ki da naki. Ina wallahi da sake yanzu ma zan je mu ido huɗu da ita, duk abun da ta kulla ta yi maza maza ta kwance shi, shegu tsinannu masu mugun gado irin bala'i da jaraba. Ta miƙe tsaye jikinta na rawa, Ummita ta sake riƙo hannuwanta gam, ki sakar min hannu na je na yi mata rashin mutunci. Ta fisge hannuwanta da ƙarfi, idan sun gama da zuciyarki mu ba a gama da namu ba. Ta soma tafiya cikin zafin rai, ƙara suka karo suka ci da mama da ke ƙoƙarin shigowa ɗakin, ta riƙo hannuwanta. Mu je, babu inda zaki, mafarki ai ba gaskiya ba ne. Mafarki ta ce ta yi, ba ganin ta ta yi da idanuwanta ba. Ta dawo da ita mazauninta, zauna ki samu natsuwa Amina, bana son ki ce mata komai. Duk ma abin da mutum ya yi Allah yana kallonsa kuma zai yi maganinsa. Wannan faɗan na Allah ne kuma da kanshi zai kawo ƙarshen komai. Mu dai mu ci gaba da addu'a da sadaka, shine kawai maganin masifa. Haba mama, me yasa zaki hana ni bayan an zalunce mu? Kowa yana ganin wannan zalunci aka yi mana, an zalunce mu. Duk wannan soyayyar da take nuna wa mutane na daɗe da sanin duk makirci ne. Suhaima ba za ta taɓa son Ummita ba. Ta ƙarasa magana tana fashewa da matsananciyar kuka, ai kuwa ta ɗibo ruwan dafa kanta. Idan ta hana ki magana ni bata isa ta hana ni magana ba. Ita kaɗai ce mutum a duniya, ko Hajiya Inna da bata ɗan duniya bata taɓa mafarkinta ta aikata mata mugun abu ba sai ita. Ki natsu yaya, idan rai ya ɓaci hankali ke dawo da shi. Na roƙe ki karki abun da za a zo daga baya a ji kunya. Ba ma haka ba, haba. Baba zai iya jin haushi yaga kamar ma ana zargin matarsa ne akan haka. Da shi da zargin sun ci kutumar ubansu. Kin san Allah sai na fito mata, sai na fito mata a mutum sak. Kuma muddin ina raye Ummita ce za ta kasance tsohuwar gidan baba, sai dai mutuwa ta raba su. Ina dalili wannan masifa shekara da shekaru yarinya tana cikin bala'i iri-iri, daga wannan sai wannan, har sai yaushe za ta samu kwanciyar hankali? Wani sirtaccen numfashi Ummi ta sauke, zuciyarta face da jin furucin Umma, don ma ba ta son rabuwa da mijinta. A yanzu ne ta fahimci irin matsananciyar son da take masa, da a raba ta da shi gara an raba ta da numfashinta. Hajiya Umma ta sauke kan Ummita akan filo. Ki kwantar da hankalinki Ummita, babu boka babu malamin da zan kai wa sisin kobona dan ubanta, da kanta za ta kwance ɗaurin da ta yi. Tana gama faɗar haka kawai ta yi waje hankalinta kwance. Mama ta biyo ta da sauri ta sha gabanta.
Ina mai haɗa ki da girman Allah, kar ki ce mata komai. Dan darajar fiyayyen halitta kar ki mata magana. Ba girman ki ba ne, Suhaima fa suruka ce, bai dace ki mata magana da irin wannan sigar ba. Idan ma magana ya zama dole to ki bar wa anti komai, ba na son ki mata magana da kanki. Hajiya Umma ta dube ta tana girgiza kai, sannan ta ce, idan kina tunanin Suhaima suruka ta ce to kin yaudari kanki Maryam, saboda ni ban ɗauke ta a matsayin suruka ba. Dan babu wani ɗana da take aure ko Ma'aruf ɗana ne. Ta yi wa mama tambaya tana tsare ta da idanuwanta. Mama ta yi saurin girgiza mata kai, Ma'aruf ɗanki ne, don haka ke ce surukar Suhaima ba ni ba, don haka dole ne magana akan zaluntar ɗiyata da aka yi. Ta raba ta gefenta za ta wuce, mama ta sake tare ta riko ta, shikenan duk na ji, amma ki bata dan Allah. Ba na son Hajiya Inna ta ji abun ya dawo wani abu daban. Ƙarshe komai ya zo ya jagule. Ki taimake ni. Ki bar maganan nan don girman Allah. Mu yi addu'a shine mafita gare mu baki ɗaya. Babu abun da zai samu Ummita da baba sai da izinin Allah. Addu'a kuma ba ta faɗuwa ƙasa banza sai dai jinkiri. Jinkiri kuma alkhairi ne, dan Allah ki yi haƙuri yaya. Ta ƙarasa maganar kamar ma za ta yi mata kuka. Shikenan shikenan, ban ce ki min kuka ba. Na bar maganar amma zan nemi anti mu tattauna akai. Ta wuce zuwa faɗinta, ita kuwa mama ta koma ɗakin jikinta a sanyaye. A falo Hajiya Umma ta wuce Suhaima zaune, ko kallon inda take ma bata yi ba ta fice. Tana shiga ɗakin ta iske Ma'aruf kwance lulluɓe cikin bargo. Ranta a ɓace ta ce, kwanciyar uwar me kake min a ɗaki? Ka gama shuka rashin mutuncinka shine zaka lallabo kamar mutumin kirki, mutumin arziki, ka zo ka kwanta min a ɗaki. Maza maza ka tashi ka kama gabanka, bana son ganin wannan fuskar taka. Ta ƙarasa magana tana tashin sa a lokacin. Maza ka tashi ka ɗauki wancan matar taka ku bar mana gida, sha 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 mara tunani kawai. Ya buɗe idanuwan shi da ƙyar yana furzar da iska mai zafi, sannan ya yaye bargon ya miƙe zaune yana duban Hajiya Umma. Zai yi magana ta yi saurin dakatar da shi da hannunta. Ban son jin komai daga bakinka, ni dai kan ka tashi ka je. Ya miƙe da ƙyar kanshi na wani irin sarawa ya fice. Daren ranar daga Ma'aruf har Ummita babu wanda ya runtsa illa juya kawai kawai da suke da matsananciyar tunani kala-kala. Yayin da ɓangaren Suhaima ta rasa inda za ta sanya ranta don ta ji daɗi. Murnar ganinta ta kusa raba Murnan ganin ta kusa raba Ma'aruf da Ummita ya hana ruhinta sukuni. Idan ma bata yi nasarar raba su ba, za ta iya nasarar haddasa zazzafar ƙiyayya mai ƙarfi a tsakaninsu. A duniya babu macen da ta tsana take son ganin bayanta kamar Ummita. Ba ta ƙaunar buɗe ido ta ganta. Ta yi wani juyi cike da farin ciki ta miƙe zaune, lokacin aiwatar da nufinta ya yi. Sai na yi nasarar wargaza komai naki, wannan ciki kuwa shine zai zamo ciki na ƙarshe da mafarkin ɗaukan shi da mahaifarki za ta ɗauka tare da Ma'aruf, don ba zan ƙara bari ya kusance ki ba har duniya ta naɗe, ni kuma na zauna na ci kare na babu babbaka. Ta yi shewa haɗe da juyi ta nufi gurin tsafe-tsafenta a lokacin da Ummitan ke kwance tana ta ambaton sunan Allah. Washe gari da zazzaɓi mai zafi Ummita ta tashi saboda idanuwanta da ba su samu damar runtsawa ba har garin Allah ya waye. Da zaran ta buɗe idanuwanta Suhaima za ta gani, sai ta yi saurin budewa tana addu'ar neman tsari. Tana ji ana kiran sallah a masallaci da ke bakin gate ɗin Small London. Ta kasa tashi saboda nauyi da jikinta ya mata, ga zazzaɓi ga mararta da kanta da ke wani irin matsananciyar sarawa kamar ana buga mata guduma. Sai da mama ta farka ta taimaka mata ta tashi ta yi tattafi bayi da kanta ta yi mata alwala, ta dawo da ita ɗaki ta zaunar da ita kan dadduma domin ta yi sallah a zaune. Sannan ta koma bayi ta ɗauro tata alwalar, ta zo kusa da ita ta tada sallah. A nan Ummita ta zube ta kwanta akan dadduma dafe da maranta tana runtse idanuwanta. Tunani take, to me ya haɗa ni da ciwon mara kuma, ko dai ciki gare ni ban sani ba? Ta yi wa kanta tambayar, babu shakka ciki gare ni tunda har na ga Suhaima na min gezo. Shiru ta yi tana zurfafa tunaninta. Tun farkon wata ya kamata ta ga al'adanta, gashi har watan ma ya mutu bata ga al'adanta ba. To ai babu kokonto a ciki, ciki gare ta. Gashi kuma alama na gaba wanda yake sa wannan kishiyar tata da take zuwa gare ta. Yau 10 ga sabon wata, babu tantama ciki gare ta. Yanzu ya za ta yi ta tseratar da cikin tunda ka ta kalli alamar Suhaima ta riga da ta shigo ciki? Ko da mama ta idar da sallah bata koma ba, ta daɗe zaune tana addu'a Allah ya tsare mata yaranta daga sharrin Suhaima, kuma Allah ya bayyana gaskiya akan ƙarya da yake yawo.
Ɓangaren Ma'aruf shi ma bai tashi ba har sai da Suhaima ta je ɗakinsa, sannan ya tashi ya shige toilet, wanka yayi da alwala. Ko da ya fito tana zaune tana jiran fitowarsa, ganin kamar sallah zai yi ta miƙe, jikinta na rawa, ta shimfiɗa masa abun sallah. Duk da cewar akan kunnen shi aka yi kiran sallah, bai samu damar tashi a lokacin ba. Cikin kwana ɗaya yayi zuru-zuru, ya zabge, yayi wata katuwar rama ta ban mamaki. Shi ma da matsananciyar ciwon kai ya tashi saboda kwana tunani yana saka yana saƙa da warwara, yana ta kuncewa, yana ta ɗaurewa, ya ɗauro wannan, ya fisgo nan, ya kawo mocan, ya haɗo nan da tutuka. Ya rasa a wani muhalli zai aje tunanin zama da ita ko rabuwa da ita yake a zuciyar shi. Yana son sakinta ya huta wa zuciyarsa, yana tunanin idan ya rabu da ita yaya zai yi da matsananciyar ƙauna da yake mata, wanda har yanzu babu abun da ya ragu ko ɗigo. Kin cutar da ni Subai'a, amma idan ban sake ki ba zan shayar da ke mamaki, sai kin gwammaci rabuwa da ni akan rayuwa da ni. Kai ma Hafiz sai ka yi da ka sanin shigo min gida, zan ɗauki mataki a kanka. Sai da Suhaima ta takura masa sannan ya karya bayan ya yi abun nan ya yi abun can. To, bara dai mu dakata da ni da ku a nan gurin. Sai mu haɗu da ku a littafi na gaba. Eh anti, ai dan dakata ne kamun nan a sha ruwa. Don wallahi tallahi ana alhamdulillah dai, alhamdulillah. Allah ya karɓa mana shine fatan. Yawa, yawa mutanen Makka, mutanen Madina, sannun ku ko barkanku da shan ruwa. Yawa dai.